To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wadda ya sa mata "Bello Turji ka gagari gwamnati dole a yaba maka." Shi dai wannan fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lallai ya ba mutane matuƙar mamaki ganin yadda ƙasar nan tamu Najeriya babu tsaro, sannan kuma ƙuru-ƙuru ya fito ya saki wannan sabuwar waƙa, inda wasu da dama suka fito suka fara ƙaryatawa cewar lalle wannan waƙa ba mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne ya yi ta ba, inda wasu suke tunanin lalle an yi amfani da AI ne aka yi wannan murya domin kawai a ɓata ma fitaccen mawaƙi suna, inda kuma wasu suke ganin lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara zai iya yin wannan waƙa, tunda dama kowa san cewar lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara baya tausayin talakawan arewa. Duk irin abubuwan nan da suke faruwa bai taɓa fitowa ya gaya ma gwamnati gaskiya ba, ko kuma cewar lalle ya yi wata waƙa inda za ta nuna cewar 'yan arewa suna cikin wata matsala, inda dai an taɓa ganin ya saki wata sabuwar waƙa inda ya nuna cewar lalle 'yan arewa suna godiya. Wanda kuma wannan waƙa da ya saki a shekarun baya lalle ta tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewar lalle ko da wani lokaci ƙasar nan tamu Najeriya ana yawan yin garkuwa da mutane, sannan ana kashe jami'an tsaro, su kansu ba a ba su ba. To amma kuma a wancan lokaci maimakon cikin wannan waƙa da ya fito ce lalle arewa suna godiya, to sai ya faɗi wasu kalamai wanda san cewar lalle a arewacin Najeriya ana cikin matsala. Ƙila shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ya dudduba irin waɗannan abubuwa. To amma kuma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sai bai haka ba. To shi yasa wasu da dama suke gani dan ya fito yawa Bello Turji waƙa lallai ba wani abun mamaki ne ba, tunda ko da wani lokaci yanzu su mutanen mu duk abin da za su yi babu ruwan shi da matsalar da zai jawo daga baya, suna duba kawai abin da za su samu ne. Tunda lallai kafin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya saki wannan waƙa, an san cewar akwai maza da mata wanda dai suna shiga wannan harka na garkuwa da mutane domin kawai kuɗin da za su samu, su babu ruwansu da irin jama'an da ake kama ake kashewa. Domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya a jihar Kano an kama wata budurwa, wadda kuma ita wannan budurwa lalle an kama ta da makamai ne, inda take ƙoƙari ta fitar su daga jihar Kano da shiga da su jihar Katsina domin ta je ta kai wa 'yan bindiga. To amma kuma bayan ta shiga jihar Kano, take yanke rundunar 'yan sandan jihar Kano suka damƙe ta, inda suka fara gudanar da bincike a kanta, inda ta ce lalle za ta ba da haɗin kai duk wani wanda ta san yana da hannu a cikin wannan harka na garkuwa da mutane, lalle za ta nuna shi kuma 'yan sanda za su kama shi domin a hukunta shi. Abin da zai baka haushi shine su da irin waɗannan azzalumai ko da wani lokaci duk irin abubuwan da suke sun san fa wannan abin ba daidai ne ba. Daga baya kuma idan asirin su ya tono suka ga cewa yanzu ba su da wani mafita, sai ka ji sun ce lallai duk wannan abin da suke sun san kuskure ne, amma yanzu tunda asirin su ya riga ya tono ba za su ƙara aikata wannan abu ba. Sannan sai ka ji kuma suna cewa za su ba 'yan sanda haɗin kai domin a yi bincike a gano lallai cikakkun wanda suke ba su waɗannan kayan makamai kuma da wanda suke kaiwa. Wannan kuma lallai haɗin kai na banza ne wanda ba zai taɓa amfani ba. Babban haɗin kai da ya kamata ka ba 'yan sanda shine tun wuri kar ka kuskura ka shiga wannan aiki na garkuwa da mutane ko kuma aiki na sai da ƙwaya ko kuma dai duk wani abu da kasancewar dai wannan abun an yi shi zai cutar da al'umma. Domin yanzu 'yan sanda ka san ƙuru-ƙuru su ba su taɓa yarda da wannan abun ba. Kuma sannan duk irin ƙarfin ka, to lalle fa idan ka kuskura ka shiga hannunsu, to lalle fa ba za ka taɓa fita ba, sai abin da doka ta nuna cewa shine in an nuna cewa lalle baka da gaskiya, to lalle gidan yari za a ci gaba da aje ka. In kuma doka ta nuna cewa kana da gaskiya, to shi kaɗai ne zai sa a sake ka. To amma in ba haka ba, dole sai an hukunta ka. Kuma abin da zai baka haushi, su irin waɗannan mutane sai ka ga babu kunya babu tsoron Allah. Duk lokacin da aka zo ana zagin waɗannan 'yan bindiga sai ga hada su kuma su ke kan gaba, kuma ana roƙon Allah Allah ya sa asirin su tono. Za ga irin waɗannan munafukai lalle suna kan gaba wajen roƙon Allah ya tona musu asiri, kuma sai ga wani lokaci Allah ya amshi bakin su take yanke ana roƙon Allah, kuma a ƙarshe sai ga asirin su ya tono, wanda kuma in an kama su sai jama'a su dinga mamaki, wanda za a dinga tunani yanzu wani da kai ne dama ake wannan harka na garkuwa da mutane, kuma ko da wani lokaci in mun zo muna roƙon Allah ya tona mutanen nan asiri, kai ne kan gaba wajen cewa lalle amin amin. To yanzu gashi asirin ya tonu, kuma amma lokacin da ake roƙon Allah nan ka nuna cewa lalle kai baka da hannu a wajen wannan harka na yan bindiga, kuma kowane lokaci lalle kai ne kan gaba da ba da kuɗi a sai rago ko wani abu mai kama da haka a raba sadaka domin Allah ya tona masa asiri. Kuma da irin haka tana faruwa, domin idan ba ku manta ba, ko a garin Zaria lalle a jihar Kaduna an taɓa kama wani ƙasir gumin ɗan bindiga, wanda shi ma yana da ɗan bindiga kuma malamin addini ne, wanda ake cewa malamin tsubbu, inda ko da lokaci lalle mata suna zuwa gidansa domin karɓo magani na tsubbuce tsubbuce, amma ko mutane ba San cewa lalle dan bindiga ne shi ba, sai da kuma ƙarshen asirin sai tono, inda baccin an kama yaransa ne, inda suka ce lalle za su faɗi inda ogansu yake, wanda kuma a ƙarshe suka je suka nuna wannan malamin addini. To amma kuma lokacin da 'yan sanda suka je za su tafi da shi, mutanen anguwa sun yi mamaki, inda suka ce lalle wannan sa tunanin malamin addini ne, kuma ba su taɓa zargin sa cewar ba yana aikin banza irin wanda 'yan sanda suke zargin sa sojoji. To amma kuma sai jami'an tsaro suka ce eh, lalle yanzu za a shiga gidan shi ne domin ku tabbatar a idon jama'a. Kuma aka shiga gidan, lalle sai gashi an ga manyan manyan bindigogi da kuma albarusai, wanda kuma da ƙarshe mutanen anguwa suka yarda cewa lalle wannan shugaban 'yan bindiga ne, wanda a wannan lokaci tunda sojoji suka tafi da shi, lalle aka ba da labarin cewa lalle sun halaka shi, wanda kuma lalle har yanzu ba a sake ganin sa ba. Wanda kuma ni na tabbatar yanzu ma inda ka kaddara za a sake shi, to lalle bai isa ya dawo wannan gari ba, tunda lalle na tabbatar idan ya dawo wannan gari, to lalle mutanen za su iya kashe shi. Tunda kuma abin da zai baka haushi, shi kanshi yanzu shugaban 'yan bindiga da aka kama a wannan lokaci fa matan shi huɗu, 'ya'yan shi kusan 20 ne. To ka duba ka gani, yanzu wayannan ya riga ya bar musu a gori abin gori, musamman 'ya'yansa, tunda su kaga matan lalle za su bar wannan gida ne su tafi su wani gida, za su sake sabuwar rayuwa, kamar lalle bai su zamana da shi ba. To amma 'ya'yansa ɗin nan ko da lokaci da an ce wa ne baban su, sai sun ji kunya faɗa. Gashi dai a zahiri lalle mutumin kirki ne, to amma kuma ya karke mar kyau. Kuma dama ko da lokaci abin da malaman addini kullum suke fitowa suna gargaɗin mutane shine duk wani abu da kasancewa wannan abu ba mai kyau ba ne ba, ka guje sa, domin fa akwai da asirin ka zai tono, kuma wani asirin Allah zai tuna ma shi ne tun a duniya ka wulaƙanta, sannan in ka je lahira ka wulaƙanta, kaga ya zama bi kenan. Amma idan kasancewar wannan hanya da kake bi lalle ba hanya ce mai kyau ba, kuma sannan wa'azi ya riga ya zo maka, to lalle kai ƙoƙari ka bar wannan hanya. Wanda kuma shi ana ganin shi ma a matsayin shi na malamin addini, lalle ire-iren su ne ma suke fitowa suke mutane gargaɗi cewa lalle abubuwa kaza ba masu kyau ba ne. Ko da yake ko da lokaci Hausa suna cewa lalle ka duba abin da malam ya faɗa na gaskiya kai amfani da shi, amma kuma kai amfani da abin da yake aikatawa a zahiri. To kuma haka in yake faruwa yanzu ne, ka gani a zahiri lalle an san cewa shi a zahiri lalle ana ganin sa mutumin kirki ne, to amma kuma a baɗini lalle mugu ne, wanda kuma kaga ƙarshe sai da Allah ya tuna mai asiri. Kaga kuma yanzu wulakanci biyu zai game da shi, ga na duniya sannan kuma ga na lahira. Tunda tun a yanzu dai kaga karken shi yayi karke mara kyau, wanda kuma dama inda a ce yanzu yana wannan harka na garkuwa da mutane ne, amma kuma daga baya sai tuba ya bari, wanda kuma lalle asirin sa bai riga tunu ba, kaga shikenan babu wanda zai kama shi, babu wanda zai wulaƙanta shi. Domin ko su yan sanda da sojoji lalle inda kanka ne ka zo ka aje makamanka ka ce ka tuba daga wannan barna da kake, to lalle za su karɓe ka hannu biyu biyu, idan da wani taimako za su yi maka kuma za su baka taimako. Amma idan ka kuskura lalle ka shiga hannu, daga baya ka ce ka riga ka tuba, sai lalle su ba su yarda da wannan tuba ba, kuma duk wani hukunci da dokar kasa ta tanada, to lalle sai an hukunta ka daidai da abin da ka aikata. Tunda yanzu kowa san a arewacin Najeriya ba mu da wata matsala babba wacce ta wuce irin wannan harka na ɓannan da 'yan bindiga suke, wanda ko da lokaci suna kama mutane suna kashe su haka kurin babu gaira babu dalili, ba tare da an musu laifin komai ba. Sannan kuma duk garin da suka zo suke wannan harka na garkuwa da mutane, su kona garin gaba ɗaya, haka suke yi kullum. Kuma har yanzu talakawa sun rasa yadda za su yi maganin wannan matsala. Gwamnati ita ke da ikon ta magance matsalan, kuma tana kallon talakawa a cikin wannan hali, ta ki ta magance su, kuma an rabu da su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Nafisa. Babban Rami.
Na'am. A ke ne mata na nawa ga Alhaji Sa'idu?
Mata na uku.
Na'am, a daren jiya kun samu baƙuncin waɗannan 'yan ta'adda.
Eh.
Shin menene ya faru bayan sun zo gidanku? Ya ma aka yi suka shigo?
Ina nan kwance baranda, sai na ji zahi ya min yawa. Sai na ce bari in hita waje. Da na hita waje na yi shinhiɗa, sai na kwanta da yara guda biyu. Da na kwanta, yaro na ya tashi. Da ya tashi sai ya kama faɗin "Baba, baba." Sai na ji an bugi gambu. Sai na ce da daddaren ga wa ga bugun gambu. Sai na ji an koma an bugi gambu ya buɗe. Da sun ka shigo sai sun kai cikin ɗakin mai gidanmu. Suna shiga sai sun ka ɗau taɓarya sun ka buga mai ga kai. Yana tashi sai sun ka hishe ga hili. Da sun ka hishe ga hili sai sun ka ce mai kuɗi ko waya. Ya ce bai da kuɗi amma su bari ya sa kayan shi. Da ya sa bai sa kayan shi ba, sai sun ka ƙara buga mai taɓarya, sai ya faɗi wajen rijiya. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya tashi, sai sun kan shi ya fashe. Da ya fashe sai sun ka ce anshi kayanka, ya ce ya zai yi ya sa kaya, sun riga sun halaka shi, bai zuwa ko ina. Su kashe shi. Ya ce shi sun ka zaɓa, ya ce a kashe shi. Sun ka ce za ka ko mutu. Sai sun ka ƙara buga mai ɓotar gatari ga kai. Sai ya faɗi, ya koma ya taso. Ya ce ya yi iƙama, ya mai da gaban shi gabas. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sun ka halbe shi, sai ya faɗi.
Sai sun ka zo sun ka ce waye uwar gida, waye amarya, duk sai mun ka ce mu duka. Sai sun ka ce mu tashi mu wuce. Mun ka tashi, sun ka tsaishe mu garka, mun ka kwanta. Sai sun ka kuma sun ka ce mu tashi, mun ka tashi. Da mun ka tashi, wanda ya kawo su gidan sai ya shige nan wani gida da ya siye nan gada. Ni kuma sai na ce bari in yi irin nashi in gani Allah zai kuɓutar da ni. In kuma ban tsira ba shi kenan. Sai ni sheƙa ni shiga wani gida da na sani. Na faɗa ɗakin wata amarya, sai na ce su kashe hitila. Bakin nan iya na sani.
To aƙalla waɗannan 'yan bindigan sun kai mutane nawa da suka shigo?
Suna kai su 10.
Dukan suna ɗauke da wani makami ne, wani irin makami suke?
Suna da bindigogi, guda yana da gatari da adda, duk suna da.
A bayanin ki kin ce wani da ya kawo su gidan. Dama akwai wani da ya kawo su gidan ɗan garin?
To nan na tarar da shi inda an ka aje abokanan zamana. To ke ba a zato na shi ne ya kawo su gidan ba. To shi na.
Ɗan gari ne?
Ban san ko ɗan garin na, ɗan garin ga ba ɗan garin ga na, ban sani ba.
Amma kin ga fuskar shi?
Na ga huskar shi amma ban iya gane huskar shi.
Saboda aƙalla ƙarfe nawa wannan lamari ya faru?
Yana kai
A to zuwa yanzu sun yi nasarar kashe Alhaji, matan shi kuma mutum uku kenan.
Mutum uku ke hannunsu, amarya tana da ciki.
Tana da
Wata mai ita tana
tsohon ciki gare ta. A to Alhaji bai taɓa baku labarin ko samun saɓani da wani ko kuma wani lamari me da yake daga hankali tsakanin shi da wani ba?
Ko kaɗan. Bai taɓa bada ba, dan Alhaji yana da zohin ciki. Bai taɓa waɗa maka wani abu mai kyau ko akasin haka, bai waɗa ma shi. Sai dai ya rufe abin shi cikin cikin shi.
To zuwa yanzu tunda wannan lamari ya faru, akwai wasu jami'an tsaro da suka zo suka binciki yadda lamarin ya gudana ko kuwa?
A'a, babu su, don ban gane su ba.
Yanzu kenan ba wani bincike da za a fara yi tunda gashi har an rufe Alhaji an kai shi makwancinsa.
Babu shi.
Lai Musa wo ciyaman Babban Rami.
Na a daren jiya wasu da ake
Daren jiya kenan muna kwance irin ƙarfe 2 saura minti 6 sai ga karnai na muna haushi waya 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 ga anguwa, ko da muka auka ga mutane suka shigo gidan bawan Allah nan. Suna bugun shi, suna faɗa mai cewa ta tasu je daji, yana cewa shi bai zuwa daji. Ya wuce, yana cewa shi bai wuce daji. Za su kashe shi, ya ce a to sai dai ku kashe ni cikin gidana, amma ni ban zuwa daji. Akan haka kuma da rashin imani da rashin tausayi suka ɗibi ran shi, suka ɗauka mai iyali mace huɗu kuma suka wuce da su. Ƙaddartawa Allah cewa Allah ɗaya ba ta rabon wahala ta kuɓuta tana gida, uku na daji hannunsu, kuma shi sun ɗebe rayuwar shi. Mun je an yi aikin shi an dawo ga uwayen shi, ni maƙoci na shi ne in Allah ya sa yadda.
Na'am, to aƙalla waɗannan 'yan ta'adda da suka zo sun kai mutane nawa?
Ba mu da shaidar su, ba mu da shaidar nawa ne, ba mu da shaida ko mutum nawa ne, ba mu da shaida.
Na'am, to a ƙasa suka zo koko akan babur?
A nan cikin garin ƙasa suka zo. Gaba suna da masuka, suna da mota, Allahu a'lam. Amma nan da cikin gari har zuwa cikin gidajen mu ƙasa suke. Sun yi aiki da bindiga, bindiga, tashin bindiga, tashin bindiga 21 suka yi.
A jiya.
A jiya. Hankali ya tashi, sun ruɗe gari, anguwa, wuri ya cire. Hankali ya tashi, ga baƙin ciki, ga rashi kuma tare da mu.
Na'am. A to zuwa yanzu akwai wasu da aka fara zargin suna
Ba mu da shi, ba mu da wanda muke zargi, ba mu da shi.
Na'am. To shigowansu garin akwai wani gida da suka fara kai
Ba mu sani ba, mu dai lambuwan mu suka cimma, kuma da gare mu ba mu sani sun ka nufa ba.
Na'am, tunda suka ɗauke shi kuma sun ƙara ɗaukar wasu.
Ba mu samu labari ba. Wanga da ya same mu ganin yana kwance bai da rai, ba mu samu labarin kowa ba, nan dai muna tsaye kan shi. Sai sun tunkaro wuri, wuce sun kai daji, Allahu a'lam. Mu da muna nan kan dan muna kuka.
To irin hakan ya saba faruwa wannan gari na Babban Rami ne ko wannan ne karon?
Masha Allah. Eh, mu dai gare mu kamar wannan shine farko gare mu nan. Shine farko gare mu nan irin wannan da a zo a gidan mutum a kashe shi, amma an yi ɗaukan mutane, amma a kashe cikin gare mu bara, mu dai wannan shine farko gare mu.
To ina Na'am, to ina kiran ka ga mahukunta musamman dan ganin an ƙara tsaurara muku tsaro a wannan gari naku.
Kuma a ɗauki matan a wuce su. Kira ga mahukunta kamar A wani ban gane ban
A kira ga gwamnati da ma masu ruwa da tsaki.
To wannan gwamnatin tunda ta san ana yi, ta ga abin ana yi, iya duniya ana yin shi. Wannan ai ba sai mun shafi sai ba. Ita ce ta iya ta ga abin ta iya yi, ta ɗauki mataki in tana in abin. Amma mu kan ai ina magana kira mutum mu ce ta zo ta yi, tunda abin ga ruwan dare ne, iya duniya full ana yin shi, kuma ta sani, ta sani, ta sani, ta sani. To me za mu ce? Sai Allah ya mana mahita, Allah ya taimake mu, Allah ya mana mahita, kuma Allah ya mana kariya. Muna dai muna kan roƙon Allah wa'annan bayan da hannu shi dai ta kai ƙarshe. Muna fatan gafara gare shi, Allah ya mishi gafara. Wayannan iyali nashi muna neman afuwa, Allah ya shiga mu tsakanin mu da su, ya mana afuwa, ya tausaya mana, ya kwato mu da su da ƙarfin shi. Abin fata.